08067099999 WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam. A'a, Hajjaj.
Eh, ɗan buzu.
Yau ta kwaci kenan.
Wallahi.
To, salam, dawo daga nan. Ah, kinga. Mata ke tsayawa dama, kato ya tsaya hagu.
Shikenan. To shi kenan.
Kai ce, malam, ya za ka mai min da matata can wurin? Ban gane ba, ke dawo da dawo.
Ah.
Me kake yi haka ne? A'a. Me haka?
Shi kenan. Gurin wace ka ne haka wani mahaukaci mahaukaci?
Gurin biyan buƙatar mu.
Dakata. Yaushe kin yi aure?
Ɗan buzu, ai na yi aure, na ɗan jima da yin aure.
Allah sarki. To ban da abinki ba gama lalle ba kuma kin san lalle ɗaya rage.
Wallahi, to ya za yi, ɗan buzu? Allah ya kadarta haka ne.
Kai, zo nan. To me yake faruwa? Na gan shi da kayan bacci. Ko abin ba shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ke ko gun ɗan iska ke ka kane ne ɗan irin masu harkar abin nan ɗin nan.
Me yasa kake min haka ne wai?
To mutum
Me yasa kake min haka ne? Kai ka kawo ni ko ni na kawo ka? Ba na son irin wannan.
Namiji ya dinga taɓa ni.
Kai, Durin uwarka.
Na'am.
Ɗan buzu, ka yi haƙuri.
Na fi ka iskanci. A garinmu billahi lazi ba a iya faɗa da ni.
Ko?
Me haka?
Gaskiya.
Menene haka?
Kin kani gun mahaukaci.
Me kake cewa? Mahaukaci.
To, shi kenan.
Ka yi haƙuri, ɗan buzu.
Menene mahaukaci a Hausa?
A'a, ba haka yake nufi ba, ɗan buzu. Kana ji na, ɗan buzu? Eh, mai gidana ne mun yi aure da shi.
Aure?
Muka jiya yanda muka ga rana haka muka ga dare. Yanda kaga shigar nan tashi a haka muka kwana, to a haka muka fito yanzu. Ya kasa komai, ɗan buzu.
Ai shi ne matsalar. Ki je ki auri dan labjari ya zo ya kasa komai. Kuma ke da ganin ki ai kamata yake a samu wanda ya yi uku na. Shi ne aiki zai yi kyau. Amma kalli wannan ɗan iska. Kalle shi fa ki gani.
To kalle da ɗan buzu. Ɗan buzu ke kowane ne? Eh, to shi kenan, na yi shiru.
Ɗan buzu, yanzu abin da nake so, ɗan buzu.
Gun mahaukaci wallahi.
Me kake cewa?
Ba komai, ni ban ce komai.
Wallahi zan sabar maka mai gida.
To, ki yi haƙuri.
Ɗan buzu, yanzu abin da nake so.
Eh.
So nake, ɗan buzu, ko na ruwa ne da na gari a haɗa masa, ɗan buzu.
Wannan irin su ba su sa'an magani. Saboda ya raina ni. Ni kuma na tashi mai mugunta, billahi lazi sai in haɗa mai wanda iya shan shayi abin zai faɗi kasa taras. Billahi lazi. Sai dai a ma saga a mayar da kai mai ɗan kwali. Billahi lazi sai a mayar da kai talatuwa.
Gaskiya ne. Kai za ka koma talatuwa ai tun da
Rike nan.
Me yasa kake min haka?
Kyale ni da shi. Ba dai mugunta ba ne. Zai gaya buzu mugunta.
Kai ya haƙuri, ɗan buzu, ba dan shi ba, kai dan ni, dan Allah.
Allah, Allah yanzu na Yayyafa mai magani abin haɗuwa kawai kasa zai.
Kai danni. Ka yi haƙuri, ɗan buzu.
Ka gaya mana mugunta.
Ka yi haƙuri, ɗan buzu, ka yi haƙuri.
Banni da shi.
Ka yi haƙuri, ɗan buzu.
Banni da shi.
Ka yi haƙuri. Kar na ƙara jin bakin ka a nan gurin. Kar na ƙara jin bakin ka a gurin nan. Har dai baka so na saba maka.
Amma dai kin kani gun masu neman ba to an yi shiru dai. Ko gun dai masu neman ba.
Kai.
To, eh to.
Idan na ƙara jin bakin ka a gurin nan, wallahi ranka zai ɓaci, mai gida.
Gun ƴan masu neman wallahi.
Ka yi haƙuri, ɗan buzu.
Ba komai, Hajjaju. Yadda kawai kike kyautata min kafin ki aure, abin da zan duba kenan kawai in yi aiki.
Gaskiya ne, ɗan buzu.
To abin da nake so da ke, wannan sai an ba da kuɗi da yawa. Saboda shi kin ce abu baya aiki.
Baya yi gaskiya.
Yana minti iya nawa ke?
Kamar yadda na gaya maka jiya, yadda muka ga rana haka muka ga dare.
Ko minti 2 babu?
Ko minti 1 ma in na samu ai zan ji daɗi.
Kai durin uwarka. Kai dan ubanka ba lafiya ka je ka auri wannan.
Ai na ce mata dai to inna lillahi to shi ke.
Kai, abin da nake so da kai. Kai biyayya a taimake ka a mai da kai namiji.
Ta nake biyayya amma ba kai ba wallahi dan kai ma
Har shi din ma in ka masa mahaukaci ne shi? Mahaukaci ne zan kawo shi wajen shi?
Ai na gan shi ne. To shi kenan dai haka ne.
Hajjaju, ina zuwa.
Me yasa kake min haka?
Ki in ban da abinci amarya, ki ko ki kai ni gun mai magani wanda yake mai hankali.
Ka gani ka ta kai ka ja bakin ka kamar shiru.
Amma kya kai ni gun wani kamar ne.
Kamar irin masu surukan nan.
Kai, irin gurin nan idan aka zo biyayya ake yi, amma sai ka ringa zuwa kana ɗaga bakinka kana wani surutan banza da na hofi. Me surutu zai amfana maka da rashin kunya?
Ba ki ga lokaci guda ta kuma mun wando ba? Anya wannan mutumin ba.
Hajjaju.
Dan Buzu.
Yau zan yi aikin da na daɗe ban yi ba.
Wanne ne shi?
Aikin kaka da kakanni.
Dan Buzu.
Kuma wallahi a nan magani zai fara aiki.
To shikenan dan.
Saboda mu an san mu da taimako.
Gaskiya ne.
Shi sa Allah yake ba mu abubuwa iri-iri.
Gaskiya ne, ai ko ni zan faɗa wannan.
Wannan mutumi da kike ganin shi, ya je ya taɓa lalata da wata mata aure.
Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, kai ne dai kai lalata da wata.
Me?
Tsaya ka ji.
Me?
To.
Dakata ka gani. Bara in nuna miki wani abu. Ina so abin da ya faru 13 ga wata. Za ki gani a ciki, kalli. Kaki barar
Ka gani ko?
Ya a kiya haƙuri dan Allah. Amma malam akar muka ɗau. Shi malam ne kai, wallahi ban sani.
Ka gani dai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, wato da na shigo ne lokacin na sha maganin bacci, ka san wani lokaci ina ɗan taɓa hauka. Wallahi tallahi ina ɗan taɓa hauka ta ɗan wasu 'yan mintuna, ka yi haƙuri.
Riƙe nan Hajjaji. Riƙe kasa. To kin ga irin abubuwan da nake gaya miki. Ya je ya yi iskanci da mata aure. Ita kuma waccan sai ta yi ƙoƙari ta haɗa wani magani, shine abu ya yi ƙasa.
Inna lillahi. Dan Buzu, dan Allah ka yi haƙuri, yanzu na yarda da ingancin ka wallahi. Da ban san wane ne kai ba. Ya za a
Da ka ji ya tona maka asiri? Da ka ji ya tona maka asiri?
Kawo wannan.
Ya muka yi da kai? Me ka taɓa ce min?
Ban taɓa komai ba wallahi to.
Kullum haka kake gaya min, kullum haka kake gaya min cewa nake ka tsare mutuncinka mai gida, ka tsare mutuncinka. Yadda nake son ka ina budurwa haka na tsare maka mutunci na.
Haka ne. Wallahi tsautsayi aka samu wallahi. Lokacin tsautsayi aka samu.
Kamar ya tsautsayi?
A su
Son zuciyarka ne. Son zuciya shi ya kai ka ga wannan.
Magani na shi.
Yawwa.
To.
Abin da zai faru ya riga ya faru. Zan gyara shi. Kuma yanzu za ki ga ya fara aiki. Kuma idan kin sha shayi da zan baki, da kun je gida za ku iya samun karuwa.
To shi ke.
Riƙe kusa ɗaya. Kai ma riƙe kusa ɗaya. Kana so ka ga kauri kamar su wannan ko? To ka shirya fa. Yaya kaji?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya fara aiki.
Allah, na ji wando na ya ɗau nauyi.
To Hajjaji.
Godiya nake dan To dan Buzu, godiya nake.
Ku sauri ku je gida. Kuma aiki zai ya gama.
To dan Buzu.
Sai sati a miki aiki.
To godiya nake dan Buzu.
Yawwa.
In ba kai dan Buzu babu gari. To mu je mai gida.
Dan Buzu. Da ka ba zan iya zuwa gida ba.
Sai ubanka nan za ka min.
To, mu je.
Billahi na ci ubanka wallahi.
Ba dan mu je.
Godiya nake dan Buzu.
Yawwa.
Dakata, dakata, shin ka san cewa akwai maganunuwa mutane ne ba sa tambaya? To ina wa'anda Allah ya jarabta da wasu cututtuka iri-iri, musamman masu fama da cutar sanyi da kuma ƙaiƙayin gaba ko kuma amosani ko kuma lalura ta rashin haihuwa. Idan kuka zo, Dakta Uban Harƙalla ya kawo maganunuwa waɗanda mutane da dama za su amfana da shi kuma za su ji daɗin wannan magani. Wanda wannan maganunuwa sai da muka gwada su, muka tantance su, muka ga ingancin su, sannan muka sanar da su. Dukkanin wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi, ko kuma in kira mu, ko kuma in zo gurin Dakta Uban Harƙalla domin magance matsalarsa. Wannan magani yana maganin sanyi, amosani, ƙaiƙayin jiki, murza idanu da ragowar duk wata irin cuta ta sanyi. Wannan maganin shine duka ɗauka. Sannan kuma idan sanyin ne zalla yake damun ka, ga wanda za mu baka, musamman wanda yake riƙe gaɓoɓi, ciwon baya, ciwon jiki, kasala, nauyin bacci, kasa tashi. To wannan za mu baka, da shi za ka daki sanyi. Idan kuma magana ce ta rashin al'aura ko rashin ƙarfin A gamsar da iyali, ka zo a baka mustawan bugu wan ɗauka. Ko da a ce bari take ko ba ta iya a ɗaukar ciki, ka zo za mu baka magani. Insha Allahu za ka tara yara a gabanka 'yan dagwai-dagwai wa'anda in kuma magana ce ta dattin ciki, mara da kuma basir, wannan shi zai magance maka wannan matsaloli, wanda kuma na tabbata da cewa idan ka karɓi maganin Uban Harƙalla za ka dace da irin yanayin abin da za ka yi. Sannan kuma muna da man riɗi wanda zai kawo maka, kun san dai man riɗi ba sai mun ba ku sata ansa ba, yana yin maganunuwa iri-iri daban-daban. Idan kana da wata lalura ma za ka iya tuntuɓar mu domin mu haɗa maka magani insha Allah. Ko a ina kake, ko Nijar, ko Togo, ko Kwadebuwa, ko Libya, ko Algeria, ko gida Najeriya, za mu aika maka magani kuma zai zo hannunka. Akwai kuma dabinon hangul hamama. Wannan dabino ya samu tsaiku kuma ya samu fa'idodi daban-daban, wanda ko lafiya ka kalau yake, ya kamata ka mallaki wannan dabinon. Yana gyara baki, yana sa abubuwa iri-iri. Wannan dabinon mu kaɗai muke da irinsa. Sannan akwai raguwar maganunuwa ga sunan iri-iri, wa'anda akwai zuma original wadda take magani 100 ba ɗaya, amma gun Uban Harƙalla an cike ɗayar ma gabaki ɗaya karkakau. Yawwa, zo kawai in kuna buƙatar wannan magani za ku iya kiran mu kai tsaye daga Uban Harƙalla 08067 009999. A duk inda kake za ka samu maganin Uban Harƙalla. Wassalamu.